Ziyara daga ‘yan uwa jagorori shugabanni na Ahlus Sunna na ƙasar Ghana, wadda duk mutumin da yake bibiyar aikin wannan ƙungiya tsawon shekaru, in za a yi wa'azi na ƙasa da ƙasa, za ka ga waɗannan bayan Allah sukan yi zumunci su zo don gudanar da wa'azi nan. Sannan shugabannin uwa sukan zo lokaci bayan lokacin ƙasar Ghana don gudanar da da'awa ta sunna a waccan ƙasa. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri na wannan ziyara da suka kawo don ta'aziyya ga babban malaminmu Ambassador Sheikh Giro Argungu, ambasadan sunna wanda ya yada sunna a rayuwarsa ga baki ɗaya. To suka ga ya kamata irin wannan ƙoƙari da ya zo don su yi mana ta'aziyya, wanda su ma a can masu karɓan ta'aziyya ne. Su ma kansu sun yi zaman makoki a can na karɓan ta'aziyya, saboda dukkan abin da ya shafi Ahlus sunna ko a ina yake, kaman gini ne a ce an cire bulo daga ciki. A wannan wuri da kuke gani yanzu muna tare da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Imam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyoyin Ahlus Sunna, haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka gabaki ɗaya. Sannan kusa da shi akwai babban malaminmu Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda shine trustee na wannan ƙungiya. Sannan daga cikin manya-manyan bakin da muke tattare da su akwai, wato daga ƙasar Ghana, akwai Dr. Ismail Sa'id Adam, Imam Ashanti ko? Ashanti Region. Allah ya saka musu da alheri. Yadda cewa an yi addini yadda Annabi Muhammad ya zo da shi, mabi da shi kuma akwai Dr. Muhammad Bashir, Dr. Muhammad Bashir Adam, shine shugaban malamai na Ahlus Sunna na ƙasar Ghana, wanda duk mai bibiyan nashatat na sunna ba bako ba ne a fuskarsa. Sannan kuma akwai Sheikh Mu'az Sulaiman, ko Sheikh Mu'az Sulaiman, shi kuma shine Chief Imam ko na a can. To sannan kuma akwai Imam Sheikh Muhammad Kamil. Wannan dama musamman duk wanda ya karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, abin mamaki mu ba mu same su ba, sun daɗe da barin Jami'ar Musulunci, amma wallahi da muka je ba mu yi wata ba sai da muka san sunansu, saboda yawancin wanda muka yi karatu da su a Jami'ar Madina ɗalibansu ne. Allah ya saka musu da alheri. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari nasihu daga wa'annan jagorori na sunna na Afirka daga ƙasar Ghana, wanda za su gabatar mana da wannan nasihu. Sannan daga ƙarshe kuma shi shugabanmu Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Ahlus Sunna, haɗin kan Ahlus Sunna na Afirka, shi kuma a ƙarshe zai musu maraba da godiya da wannan zumunci da suka nuna na nuna baƙin cikin abin da ya same mu ga baki ɗaya, wanda kamar yadda na faɗa su ma a can masu karɓar ta'aziyya ne, amma sun zo ne saboda ƙara danƙon zumunci. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Yanzu za mu saurari jawabi na jan hankali
Kuma yana cikin tawagar Usman.
Sheikh Usman Yimbil, shi kuma yana cikin tawagar wannan tafiya ta wannan shugabanni. Yanzu za mu saurari jawabi na ‘yan uwantaka da jan hankali daga Dr. Ismail Sa'id Adam, wanda shine Imam na Ashanti Region. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da harshensa, kuma dukkan abin da zai gaya mana ya zamanto mun amfana da shi, ya zamanto dalilin tsira duniya da lahira a gare mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله.
نعم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bayan Allah, al'umma Annabi Muhammad, farko dai ga shugaban tafiyan a wannan kasa, ga dattijo na Sautin Sunna, ga manyan da ke nan, Sheikh Muhammad Kamil, Deputy Imam na Ghana, ga shugaba na wurin fatawa Sheikh Bashir, ga sauran malamin da ke tare da mu. Lalle babu shakka a wannan kasa, farko dai sai muke muku kasan mu ce mu a Ghana muna alfahari da wannan kasa. Inda muke muku zance ɗin nan tun 88 na kasan nan, na zama na Kontagora, na yi makaranta Hayatul Islam lokacin su Malam Alhaji abin ga taso da sauransu, Alhaji Dan Lami, mutane na ce nan da muka yi karatu da su wurin. Jama'a, a ranar da muka yi wazin kasa na Zamfara, muna gamawa da mota, da tashi Zamfara sai Kontagora, muka tashi wurin da mota muka je Mina, da tashi wurin muka zo Abuja, daga nan muka je Jos, muka wuce wato wani garin Malam Secretary General. Wurin muka je, wurin na yi sallan Juma'a, muka yi gaisuwa da dattijo abin ga Sheikh Taliya, ya nemi makin zamana maganganun da na yi guda biyu uku. Muka tashi wurin, muka je Kano. Daga Kano muka dawo kuma wato Katsina, daga nan muka shiga Niger da tafiya muka sallo. Lokacin nan ba Boko Haram. Garinmu kenan, muna alfahari da kasan nan, mun shiga muna murna sosai. Allah ya saka mu da alheri. Malaminmu mai rasuwa, Allah ya sa ya huta. In ya shigo, shi ba mu ce masa bako, sai mu ce mai gida ya zo. Allahu akbar. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna makoma. A lokaci kaɗan za mu fada shi ne jama'anmu musulmai. Magana da na yi can a wurin dattijo Taliya yakin saura din, ni na ce na damu, na yi hushi da mutanen Najeriya. Me yasa? A tarihi tun Usman bin Fodi, in ka duba, to ya kai a ce duk Ghana da sauran ƙasashen duba ce ɗaya, a ce muna da tafiya ɗaya. In an ce ga mutumin Najeriya, wa khasatan Ahlus sunna, zama ga shugaba muna tafiyar da shi saboda tarihi. Duk tafiyar da ake yi, tarihi, tafiyar da ake yi, bi'a ko environment shi ke tafiyar da mutum. Saboda haka muna gaya muku lokaci kadan, ba da bata lokaci ba, Allah ya ba ku daraja a nan Afirka, Nigeria, wa khasatan Ahlus sunna wa jama'a, da Allah ya aje ku nan. Dukan mutumin a kasan nan ya gode ma Allah, da Allah ya sa yana musulmi yana kasan nan, Ahlus sunna wa jama'a. Akan haka, zance na ɗayan da zan yi shine a hada hankula a bi Allah. Duk wanda ya bi Allah ya samu nasara, komai ko ya yi daidai. Ba hasara cikin rayuwa in an kama Allah. Allah yana ce muna, ce ya yi wallazina amanu taqullaha wa qulu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allahu akbar. Ku ji tsoron Allah. Ku yi imani ga Allah. In za ku yi zance, ku yi tunani, ku tace maganan ku yi daidai. Duk wanda ji tsoron Allah, sannan zai yi magana, ji tsoron Allah, ya duba hadisai mai Allah ya ce. Abin da ya saura ba naka ba ne, na Allah ne. Yuslihi lakum ayyukanku dukan da ya saura Allah zai muku su. Amma sai kai matashiya, ka yi imani ga Allah, ga imani, ga tsoron Allah. In za ka yi zance, ka yi shi daidai, ka tuna da Allah, an gama aiki. Wa man yuti Allah wa rasulahu. Duk wanda ke bin Allah da manzo, sai ce faqad faza, bai sai wurin ba, fauzan azima. Sai musulmi, wa khasatan Ahlus sunna wal jama'a, tafiyan da muke yi, komai duka na hannunmu, amma idan mun sani, in mutum baka san abu ba, sai kana riƙe da shi amma baka sani ba. Shine kullun na misali, kuɗi da ke hannunmu, naira, in an kawo shi nan aka aje, kada maluma da kowa za mu kwasa ne ko? Amma ka kawo shanu, Sa garken shanu, ka kawo kuɗi ka zuba kai, kafin gari ya waye ka zo yaya? An yi kashi, an yi fisari bisa kai, don ba su san amfaninsa ba. Duk abin da ka gani ya yi daraja, ka san shi ne, baka san shi ba bai daraja. So shi Ahlus sunna wal jama'a, Allah ya ba mu ni'ima. Sauran mu yi ƙoƙari yadda annabi ya shimfida rayuwa mun bi shi haka, to komai na hannunmu. Je annabi ya ce, mafi alkhairin sara, mafi alkhairin kurunin duniya da shi ne karni mai karni tsara zamanin annabi Muhammad. Duk abin da za ka yi, ka tantance, sannan wanda suka ke bi, wanda suke bi, wanda suke bi. Duk abin da za mu yi yanzu su muke bi. Akan haka, wayan ga manyan maluman da ke tare da mu, Samaruna, jiya na yi magana kadan wurin taziya, shi nake baibaitawa kuma zan gaya muku. Rayuwa bai yiwuwa, ba inda za ka yi duniyan gasa ka zama wani abu sai ka bi wani. Bai yiwuwa. Saboda shi malumma na ce, tamthil imtiyazul bashar, tamthil imtiyazul bashar. Sai ka dubi wane ne na ƙwarai a gabanka, in ka bi shi sai ka zama irinsa. Amma ka sauran zamne ba ruwanka, kai zama kake yi kurum, bai yiwuwa, ka yi hasara. Ba lokaci, lokaci kaɗan ne na taziya, amma na son gaya muku, rayuwa makaranta, muna da primary, farko dai KG, rauda, sannan ka zo primary, sannan ka zo mai JHS, sannan ka zo SHS, sannan ka zo university. Ina tambayan ku, in za a yi karatu, ina ake karatu sosai? Sama. Amma za a soma, ina ake soma ba? Kasa. In ka zo ka fara shi daga sama na duka yi karatu da yawa, ba ni za ka yi, ba ka yi karatu ka faɗi. Ahlus sunna wal jama'a. Abin da nake nema kenan. Shugabannai, Sheikh Abubakar Gumi, muna can da an kira suna kurum, sai mu tashi, muna Allah, Allah, sai mun zo mun ji maganarsa. Al'umman Muhammad. A bayansu, a bayansu, a bayansu, Allah ya saka mata tijo da alheri. Yake maluma sun rubuta limamin namu wane, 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 har zuwa ga Malam Abubakar Giro. Mu ba mu gani ba tukun. Amma yi ƙoƙari mu gani, tsarin kenan. Da wannan muke buƙata, kan wancan nike zance a wannan imtiyaz ko tamayyuzul bashari, ana buƙatar cikin rayuwa. In ba shi nan bai yi, sai an samu wannan a bikinsa a tafi. Al'umma annabi Muhammad. Shi kuma tamayyuzul bashari lahu marahil. Marahiluha thalath. Al-muraqaba, thumma jam'ul ma'lumat, thumma at-tasmim wa at-tanaqul. Farko sai an samu murakaba, sai ka sa ido kana duba ina shugaban, kana tare da shi kana kallo me yake aikatawa, kana duba. A bayan wannan sai ka jam'ul ma'lumat, sai ka tara abubuwan da yake yin nan. Lokacin za ku zo kan tasmim, ka tantance, sannan ka yi tanaqul, ka yi aiki da shi. In ba samu wanga bai yi, muna da arziki sosai, amma abin da ya kashe mu a kasan nan ko a ƙasashen nan, shi da shi zan kulle zance da shi. Ba mu da haƙuri ga bin wanda yake na gaba ya riƙa gaskiya. Ba mu da haƙuri sam. Mun zama kaman Masu karatun a yau, na ka zo ana cut ne, aka yi cut sai a yi paste, ba karatun ake yi ba. In an zo an diba sai a fasa, sai a ce yana da karatu, bai karanta komai ba, ya zo ne kawai kama da ke manna kudu, yi karatun ke ba shi ne karatun ba. Mu namu sai ka bi, in ka bi tukuna za ka tara karatun da ake buƙata ka yi amfani da shi. Amma kai kana zaman ka wai kai ka yi karatu, bai yiwuwa, ba zai yi ba. A misalinsa a nan ga ban san da kuke kira ba, mu a wurinmu muna da power, wato wutan gan da ake yi a kusanmu nan ga ina sunan shi inda kuke dokon power. Eh, ya ce in ka doko wutan nan daga can, in ka zo nan sai ka doko daga babban wayan nan high tension, ka zo ka sa masallacin ka, dubuwa fito ya kashe. Me yasa? Ya fi shi. Haka ilimi kuma maluma suka ce. Zaman nan kamar da gaya muku a nan kasan nan tun Usman ibn Fodiyo a zuwa yau shekara nawa? In ka tafi kafin ya zo daga Makka, karatun ya zo daga nan zuwa nan shekara nawa? Annabi Muhammad. Wato shekarunmu muka duba tarihinmu nawa ne yau? Dubu da nawa? Don ka duba na Annabi Isa nawa? 2000 da. Cire wanga 1400 ga ciki nawa zai saura? A sai wurin 600 ana nan ana bin addinin coci tun mu ba mu zo ba tukuna. Inda ake tacin tafiyan ce. To lokacin da kace tafiya ka iske wannan nan an daɗe an daɗe an daɗe ciki, sai ka zo ka tsaya. Wane ne ya soma kafin ka zo? Akwai littattafan da ake karantawa, in ka doko littafin ka zo nan kai ba ka ga malam ba, wai ka iya karantawa. To karatun kaman hai abin gato tension ke. In mutum ya karanta sai zai saya wai zai yi wa'azi ke, sai ya fara fara. Don shi mafi yawan malumma ma kansu duka ya fashe ne, sun haukace ba su sani ba. Inda aka ɗauko karatun nan ya fi ƙarfinka. Kana neman malami yau, malamin da ka samu yau ya samu me kenan? Akwai wani inji ake ajewa, in an kawo wutar nan daga sama a saka mai tashi, ya sunan shi transformer. Malamin na sunan shi mai transformer. Ɗan karatun aka ɗauko su can aka kawo, kai da za ka yi karatu a wurinsa yau, za ka ɗauki karatun nan sai ka duba wani zai daidai da samarin yau ka gaya masa. Amma sai ka ɗauko kawai daga high tension ka sa wai za ka tafi, wallahi kai ka ya fashe. To mafi yawan maluma a yau kansu ya fashe, suna hauka suke tafiya ba su sani ba. So shi ban kai ku nisa. Ahlus sunna wa jama'a muna neman maluma suka je lahira Allah sa su rubuta wanda suka sauran, to ka ayi wasa. In aka yi wasa aka sake su an yi hasara. In ba su nan za ta fi. Kana dai maganar ne amma ba ake so ba samu. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ji kan malam. Sauran malumman duka Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu haƙuri. Mu duka muna cikin rashin lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Hada wa billahi tawfiq wa sallallahu alaihi nabiyil karim.
نصيحة قيمة. تفضل.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai alama sai muna cikin Sheikh yana cikin gabatar da darasi sai ga babban sakatare na ƙungiyar jama'a za ta bidiya wai Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe ya shigo. Mun yi mu bashi ya zo daga nan yaki. Kuma wannan speaker dama shi ne kuma da riƙe kuma aka bani. To a Alaramma Abdulaziz Azare, shi majalisa alarammomi ta ce a miƙa shi. To bismillah wala. Yanzu za mu saurari a ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka ziyarce mu a nan ƙasar Najeriya daga ƙasar Ghana, Dr. Muhammad Bashir Adam. Shi dai kan dama su ne iyayenmu lokacin da muka je jami'ar Madina.
Suna ƙanana ƙanana mun same su suna magister. Ba zai iya gane su ba.
Na gane.
To, tsakani da Allah abin yana bani mamaki. Wallahi tun muna jami'ar Madina wannan zumunci ya haɗu, domin yadda muke zuwa gidan su Dr. Sani Rijiyar Lemo haka muke zuwa gidansu. To ni abin da yake ban sha'awa lokacin Hausarsu akwai Turanci da yawa a ciki.
Yau ma za ka ji su.
To, Dr. Muhammad Bashir Adam kuma tsakani da Allah ya yi a lokacin sun yi iya ƙoƙarin haɗa kan ɗaliban Najeriya da Ghana. Don wallahi ko suturar mu ka gani a jami'ar Madina ɗaya ne, sai ka kasa gane ɗan Ghana da ɗan Najeriya. Haka muke zuwa gidansu mu ci tuwo su mana nasiha. To gashi ikon Allah, gashi yau Allah ya kawo shi ta'aziyya na ɗaya daga cikin jagororin Ahlus Sunna na Afirka gabaki ɗaya, Sheikh Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi. Za mu saurari nasiha ta uba ga 'ya'yansa, Dr. Muhammad Bashir Adam, shugaban malamai na ƙasar Ghana. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, muka yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har wa yau muna ma kawunanmu taziya game da sha'anin al-Sheikh al-Alim al-Rabbani al-Da'iya al-Imam Abubakar Giro Argungu ko, rahimahullahu bi rahmatihi al-wasi'a wa askanahu fasiha jannatihi wa alhamana as-sabr was-silwan. Ubangijin Allah ya ji kanshi, ya ramashe shi, Allah ya sa ya huta. Mu ma namu take, Allah ka sa mu cika da imani. Babu shakka irin wayannan malumma rashin su abin bakin ciki ne sosai sosai, saboda ɗaukan su Kana ganin abu ne wanda yake kaman Ahlus sunna wal jama'a duniya duka baki ɗaya abin ya buge su, saboda Imam Abubakar sananne ne a West Africa, kuma karatun sanda yake yi karatu ne wanda ya dace da tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Akan haka rashin irin wayannan maluman yana da ban tsoro, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sani, da ya ga mana kasancewa ba za a dunga zarowan ilimi a cikin zukatan mutane ba ne, amma izan Allah ya so ya jarrabe mutane, shi dinga ɗaukan maluma ya doke su, bayan maluman sun tafi, shi mutane su doki wasu kawuna, wasu mutane wanda yake juhal. Fastuftu, in aka nemi fatawa gare su, fa'aftau bi ghairi ilm, shi su yi fatawa ba da ilimi ba, fadallu wa adallu, shi su bace su batar da mutane. Ubangiji Allah ya kiyaye. Akan haka nan malami ne haka ya rasu, akwai damuwa kura, akwai bakin ciki, amma Allah ya fi mu son sa. Ubangijin Allah ya fi mu son sa, shi yasa Allah ya ji kansa, Allah ya ramashe shi, Allah ya sa ya huta. Irin wayannan su Sheikh Abubakar Giro da su Sheikh Abubakar Gumi da su Dan Fodiyo da su Sheikh Jafar da sauransu manyan malumma. An ka zo ta Ghana, ga su Sheikh Taufik, ga su Sheikh Adam Baba da sauransu, su Ibrahim Khalil da sauransu, dukansu an je lahira. Ire-irensu Ubangijin Allah kan haka ya sauko da aya da yake ba mu labari a cikinta, ya ce minal mu'minina rijalun.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Barakallahu fik. Ubangijin Allah madaukin sarki yana ba mu labari a cikin wannan aya, ya ce minal mu'minina rijalun, a cikin shashin mu'minai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskanta irin alkawalin da suka yi tsakanin su da ubangijin Allah, sun tabbatar da shi. Alkawalin shi ne za su sayar da addini, za su tafiyar da addini kan tafiyan Ahlus sunna wal jama'a, kan tafiyan izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Domin dole ne addini in ba da izalatul bid'a wa iqamatus sunna ba, ba addini. Sai an guzar da bid'a a sayar da sunna, to lokaci an sayar da addini. Amma wani addini da ake yin da bid'a, wallahi ba addini ba ne. Akan haka wayannan mazajen sadaqu ma ahadullah alaihi, alkawarin da suka yi shine za su sayar da addini yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da shi. Faminhum man qada nakhba, cikin su wasu sun je lahira, kamar irin Sheikh Abubakar Giro, Ubangiji Allah ya ji kanshi, ya saya kan haka, kan wannan siratul mustaqim har Allah ya ɗauke shi. Muna fatan mu ma Allah ya ɗauke mu kan wannan sirati mu tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Su mu kenan yanzu haka muna waiting list, yau ko gobe ubangijin Allah ya sa ya tabbatar da mu kan wannan sirat. Wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila, ba su sake ba yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar addinin sansan kanshi suka sai har suka gamu da ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Akan haka mu ma muka yi roƙo ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan hanya da muka riƙa na Ahlus sunna wal jama'a, Allah ya tabbatar da mu kansa. Domin akwai kayoyi, akwai wahala hanya. Hanya Ahlus sunna wal jama'a ba ta da sauƙi, an gamu da abubuwa da dama, amma in an sai sayan daka aka yadar da addini yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Don Allah yadda za mu samu rabo nan duniya da lahira. Babu shakka Ahlus sunna wal jama'a an samu ci gaba, walillahi alhamd. Yau idan ka duba West Africa, za ka samu irin channels na Ahlus sunna wal jama'a na television sun ke kaman guda bakwai, in dai ma sun fi haka ban sani ba. Sun ke bakwai da iyare daban-daban, akwai ta Hausa, akwai ta Yarbanci, akwai ta Bambara, ga su dai da dama, sun kai bakwai a West Africa. Da ba haka abin yake ba. Wannan na nuna kasancewa akwai ci gaba a cikin al'amarin. Muna roƙo Ubangiji Allah ya kara mana ci gaba. Shugabanninmu, Ubangiji Allah ya kara kiyaye su. Shugabanmu na Ahlus Sunna daga Ghana, Sheikh Umar, Ubangiji Allah ya kara kiyaye shi. Kowane lokaci na gaya mana, wai bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa da tabi'in da suka wuce, wai mutum biyu ne ya kwaikwayo da su a cikin addini, cikin malumma da yawan da yake suka zo daga baya. Wai na farkon su shine Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wanda yake ya karantar da shi, shi Sheikh Umar ya yi karatu a wurin Sheikh Ibn Baz. Wai na biyu shine Sheikh Abubakar Gumi.
Allah.
Wai waɗanga guda biyu ga suna kuduwansa a rayuwansa. To shi yasa zan ka je wurin Sheikh Umar, shi ambata maka wan, shi ce waɗanga biyun ga, shi ce maka ni'mar rijal, ni'mar rijal. To akan haka irin zancen da malamin ya yi muna, kan mu yi gaggawa, wa bi khassa nahnu shabab, kan mu yi gaggawa mu samu qudwat, la budda min al qudwat, mu samu wanda yake za mu yi kwaikwayo da su. Ga shugaban tafiya, ga general secretary mu zaune, a yi kwaikwayo da su, a kusa da su, domin tafiyan yana kaman gudun relay da ake yi, ko ban san da yadda zama relay ya ake yin sa, wanda yake wannan ya gudu ya je she ba wannan, wannan ya ba wannan, har a je ƙarshe. Tafiyan mu na Ahlus sunna haka yake. In an yi hankuri shabab, aka bi manya, zuwa wani lokaci wannan office da kuke gani da wannan masallacin ko za ku jagorance su. Akan haka a yi hankuri a kusa da maluman, a karɓi karatun da ilimi, da ilimi da kuma akhlaqin da suluk. Jiya ina karanta ma wasu malumma wanda yake suka wuce, wai yana zuwa irin halakan karatu wurin wani malami, wani malami yana yawan kuka cikin karatunsa, yana yawan kuka kuma yana ba da karatu. Karshe da malami ya rasu, shi ce wai na yi amfani kukan sannan ya shige ni, ya fi karatun da nake ji. Mana suluk ba kowane lokaci ba ne in ka je karatu kake doka ba, a kana duban sulukun malami, wurin hankulinsa, ya yake rayuwa, wurin tufansa da sauransu. Wannan ma yana cikin ɓangare na cikin karatu. Akan haka ne muke cewa dokan karatu daga intanet, shi ma da ya ba mu karatu yanzu ga dokan karatu daga intanet, wasu muna kiran shi mufti intanet. Wallahi in ka ɗauki wannan ka kwashi shara. Domin muna bukatan karatun Ahlus sunna wal jama'a, muna bukatan talaqqi. Na ji bakin malam, malam ya ji bakin malam, malam ya ji bakin malam, har ya je har Annabi Muhammad. Karatun na Ahlus sunna haka nan ne, namun ba shirme ba mafalki. Eh, na mafalki na gani, na mafalki na kaza na babu. Namun nan isnadi ne ila rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akan haka muna jaddada godiya ma shugaban tafiya da sauran jama'a baki ɗaya, irin tarbon da aka yi mana da irin ikramu da muka gani. Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Ubangijin Allah ya sa mu sake saduwa kan alheri. Malam Abubakar, Allah ya sa ya huta, Ubangijin Allah ya jikan shi, Ubangijin Allah ya ramashe shi. Kaga Hausan yau ban sa English ba, na yi ƙoƙari. Jazanillahu khair. Amin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa Dr. Bashir, Muhammad Bashir Adam da wannan nasiha. A cikin nasiha ya faɗi wata magana da cewa da'awa wahala ke gare ta. Dalili kuwa akwai wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-safaru qit'atun min al-'azab. Haka ne ko? Tafiya da kake ganin ta sashi ne na azaba. To duk mutumin da ya sa kafa wando A ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da sunan wa'azi, abin ka rinka tausaya masa ne kullum. Duk lokacin da na kalli Sheikh Kabiru Haruna Gombe da su shugabani, kullum a cikin azaba nake kallon su. Wanda Allah ya rataya masa harkar tafiya a gaban yana cikin wahala. Ka gwada mutum za ga ya ce zai je Lagos ya dawo, ya rinka surutu kenan, wahala tafiya. To waɗannan fa kullum a tafiya ake. Shi sa duk mutumin da kaga Allah ya jarabce shi da wannan, ko kuma ya taimake shi da harkar dawa, kamar yadda malam da ya tashi ce kaya ne abin da wahala, ba za ka ji wahalar ba sai ka gwada. Ka fita daga gida, ka bar gidanka kai wata guda ba ka gida, babu azaba da ta kai wannan. A raba ka da iyalinka da ƴaƴanka. Wasu wallahi ƴaƴansu ba sa sanin su sosai saboda yawon da'awa. Allah ya saka musu alheri. Wanda zai ci gaba da za ku ga ba mu samu shi Alaramma ba, saboda Sheikh Mu'az Suleiman shine in charge na makarantun Alkur'ani na Ahlus Sunna na Ghana. Saboda haka sai mun ga kai mu kawo shi Alaramma, shi wato double ne, Alaramma ne ko mai wa'azi ne. Saboda haka Sheikh Mu'az Suleiman, da tafaddal Sheikh mashkuran ma'zur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode wa Allah na da sira da salati a bisa ga shugabanmu annabinmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi gurabunsu da kyautatawa har zuwa ga ranar tashi alƙiyama. Amma bayan haka, ‘yan uwa da babannina da kakannina da abokan arziki, muna ce muku barkanku da zaman lada. Na ji manya-manyan maluma na sun kaddama da duk abin da ya kamata. Wannan kujera ina jin nauyi sosai kan zama akan wannan kujera tsakanin kakannina da malumana, amma babu yanda zan yi, umarni aka bayar ce barin zo wani mintoci kadan ya so in koma gefe in saurari karatu da nasihu da suka ci gaba da ba mu. Na farko dai, limaminmu na wannan kasa mai albarka, Sheikh Abdullahi Balalau, babana ne sosai, Saboda lokaci mai tsawo, idan ya kawo mana ziyara daga can Jami'a Qasimiyya daga Imarat, malam zai bar harkokin shi duka, almajirai mu zo mu kewaye shi, yana hira da mu, kowa na koro mai buƙata. Shekaran sai ɗaya ne cikin almajirai da ke tare da mu. Mune da malam Fatiha, mune da malam ta'aziya da al'umman Ahlus Sunnan Najeriya gabaki ɗaya. Babban malami na Dr. Ismail Sa'id Adam, limamin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a na Ashanti Region, maganganun da ya kaddamar Allah ba mu yi ku aiki da shi. Mu almajirai muke mai lakabi da rajulun harakiyun haikali. Sannan babban malami na Dr. Bashir shi ma ya zo ya karasa. A na ji aiki aka sa ni, malumma na sun yi ta'aziyya. To mu almajirai muka ga ya kamata, yana da kyau za mu iya mu yi wani abu da ake cewa rasa, ba sai da ake kiran cikin Hausa ba. Hansa tun lokacin jahiliya aka kashe kaninta Sakr, ta yi rasa. Salafus salih sun yi rasa da mutanensu. Ta haka yau na rubuta wani kasidu, ina nan wani dan wana kuma wani almajiri ya rubuta, na ga nashi ma ya fi na wani, ce to nashi zan karanta. Akwai danwa mai suna Abu Dharr Ahmad Maiga, dai ne cikin malumanmu da ke can kuma shi Ghana, bai samu zuwa tare da mu ba, amma zuciyar shi na tare da mu. Yau da rana ya samu labari muna nan, ya turo wannan rasa, ya ce wannan rasa ne za mu mika da babanmu Dr. Abdullahi Balalau da su Sautu Sunna da Sheikh Mubakkikul Bid'a, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, mu mika musu wannan rasa, sannan mu cika da rigar mu iska mu kai Ghana. Rasa'an aqulu fi matla'iha, yace rafa Sheikh Abubakar Giro Argungu rahimahullahu ta'ala, yace na'ati sunnatu ibnaha Argungu wa bakat ummati Abubakar Gero qad bakat faqda farisin huwa haqqan بطل السنة الشجاع الجسور قد أتت بدعة لها رأس أفعى تنفس السم شرها مستطير وتفشى فيروسها في بلادي ليموت التقوى، ليموت التقوى ويحيا الفجور. قطع الشيخ رأسها ثم نادى: أنا أنا ضحيت فاطعموا يا نسور. كلما اصطاد شيخنا بضعة ما عم في سنة النبي السرور. كلما اصطاد شيخنا بدعة ما عم في سنة النبي السرور. كيف لا تندب المنابر نورا؟ هو السنة، هو للسنة، هو للسنة السراج المنير. إنه النور والدعاة بدور، وبه تستنير تلك البدور. رحل النور والدعاة حيارى، لم يعد في البدور ذاك النور. وقف البلبل المغرد يرثي، والمراثي يثيرهن الشعور، والمراثي يثيرهن الشعور. وبكى الشيخ كل قطعة عرض سنة المصطفى بها تستنير. وبكى الوعظ والمنابر جير، وانبرى يندب الفقيد الفقير. لغة الشعر يذرف حرف دمعا، والقوافي تثري وتبكي البحور. قد رأيت الدنيا تغازل غيره، كلما تستغيره لا يثور. هي عن نفسها توارد شيخي، فيريها الإباء حين تفور. غادرت روحه النقية دنيا، كلما تحتوي عليه حقير. وتوارى جثمانه في تراب، وتوارى جثمانه في تراب، تتمنى لو جاورته القبور. قلت يا رب شفع الناس فيه حين صلى عليه جما غفير. يا إلهي اعف عن أبو بكر غيرو وتغمد برحمة منك جيرو، تدخله الجنات يا ستير. وأخيرا وليس بآخر، أقول: إذا كان ما كتبناه قليلا فما نحمله لكم من القلب كثير. سبحانك اللهم وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya saka da alheri. Alarama, wata rana mun je mun yi tafiya da Dr. Hassan Said da wasu malamai, mun shigo masallaci za mu yi sallar ƙasar. To akwai wani direban mota ne, su uku sun tada kabbara. Da muka shigo masallaci, muka shiga sahun, da ya kalli ya kalli malam ya ce, "Wallahi ba zan iya ba." Ya ce, "Ku jagorance mu." To saboda haka yanzu manya-manyan malamai ne guda uku a gabana: ga Sheikh Abdullahi Bala, ga Sheikh Khalid, ga Sheikh Malam Abu Musa. Wallahi ba zan iya gabatar da su ba. Sheikh Kabir Haruna, wannan abin ya mutu tun daga shi wannan gurin a rikice nake.
Ba yake za mu yi addu'a. At-takbir.
الله أكبر.
At-takbir.
الله أكبر.
At-takbir.
الله أكبر.
Muna addu'a waɗannan manyan malama da suka kawo ziyara, Allah ya ƙara musu albarka. Shi mai gabatarwa na fara gabatar da shi, Sheikh Ibrahim Idris. Duk wanda ya san Jos ya san wa ake cewa Alhaji Idris. Mai kasa su ne farko wanda suka fara, mahaifinsa yana cikin farko wanda suka fara ɗaukar karatun Izala da sunna suka fara yaɗawa a Najeriya. Duk inda kuka san da'awar musulunci ta isa a nan Afirka, muryar malaman sunna, to mahaifin wannan bawan Allah yana da kamshin a ciki. Sannan kun ga shi nan yana cewa jikinsa na rawa a bayan malam. Ya yi digiri na farko bayan haddace Alƙur'ani mai girma. Ya yi digiri na biyu da ake cewa digirgir. Ya yi PhD, doctorate degree da ake cewa digirdigir. Digiri daban-daban guda uku ne a kan shi. Kuma shi ne sakatare na wato lajana da take lura da masallatan Juma'a na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya baki ɗaya. Sannan yana cikin manya-manyan almajiran Dr. Alhassan Said Adam Jos, wanda har ya bar duniya yake alfahari da su. Akwai abin da zan faɗa, amma miƙe tsaye, sai ya miƙe tsaye zan faɗa, miƙe tsaye. Ku kalle shi ku ce Allahu Akbar. Ƙanwarsa Sheikh Jafar Mahmud Adam yake aure ko yayarsa? Ita ce babba ko kai ne babba? Shi ne babba, ƙanwarsa. Sheikh Jafar yana auren ƙanwarsa yake aure. Saboda haka surukin Malam Jafar ne. Yanzu haka Zainab yar Malam Jafar da shugaba ya sa ta ta zama amira ta Nisa'ur Sunna ta jihar Kano baki ɗaya, ya take shi a wajensa. Saboda haka ta wani gefe kuma har yanzu uba ne a wajen Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo. Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo in ya zo ya gan shi zai ce, "Baba, barka dai." Ba saboda shekarun ba, saboda wani sirri da ke karkashi. To amma sai dai shi kuma ya samu Dr. Kazaure, shi kuma sai ya ce, "Ah, baba, barka dai." Kun san dalili? Saboda shi kuma ta nan jikan mujaddadi ne ta wajen matar shi. To muna addu'a waɗannan matasa da Allah ya ba mu, Allah ya ƙara rayuwarsu albarka. Mutum mai digiri uku amma yana girmama manyan maluma saboda tarbiyya irin ta addini. Saboda karatun da yayin an samu transformer, ba daga high tension aka sauke ba. Kusan Sheikh Ismail kullu ila cewa shugaba ga philosopher. To sai ya hau kan mimbari za ku gane philosopher ne. Malami ne da in mun je ƙasar Ghana yana wa'azi, ko magana ban yadda a yi mu. Na kan tsaya na mai da hankali na concentrating. Dan na san sai ka samu wata hikima da duk karatunka sai ka karu da shi a cikin ilimin da Allah ya bashi. To yanzu babban malamin da za mu gabatar wato shine Sheikh Kamil. Sheikh Kamil muna ce masa babban ambassador, saboda da shi da Malam Abubakar Giro Argungu irin aikin da suka yi na yada da'awa da kuma haɗa kan sunna a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Idan kana maganar da'awa ta sunna a ƙasar Ghana gaba ɗaya, to dole sai ka ambaci gidaje guda biyu. Gida na farko Shi da gidan Sheikh Taufik. Da dama daga cikin wayannan maluma da kuke gani, hatta Malam Usman, shugaban Ahlus Sunna na Bolga, su Sheikh Muhammad Umar Ashama da sauran maluman nan da dama suna claiming din su ɗaliban Sheikh Taufik. Matsayinsa a can kamar matsayin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne a Najeriya. Malami na biyu shine Sheikh Adam Baba. Sheikh Adam Baba matsayinsa a can kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne a Najeriya. Wayannan manyan maluma guda biyu Allah ya nuna wa ahlus duniyar ahlus sunna karama ta gaskiya, Allah ya gwada musu ta hanyar wayannan maluma. Maluma ne da suka yi jihadi, suka karantar, suka ilmantar, suka faɗi kalmomi da Allah ya tabbatar da kalmomin a idanun al'umma. To shi Sheikh Adam Baba yaya ne a wajen shi Sheikh Kamil. Kenan gidansu yana daga gidan da daga nan sunna aka yi mata hidima a ƙasar Ghana, aka yada ta gaba ɗaya. Ɗazu Dr. Muhammad Bashir ya gama lecture. Dr. Muhammad Bashir da kuka shi a zaune na ba da lecture nan. Yanzu haka magana nake da ku vice chancellor ne. University guda ta musulunci take ƙarƙashin shi. Gingima gingiman, ɗima ɗiman, shirga shirgan, kamfata kamfatan malamai ne Allah ya kawo mana. Wanda idan ba ka je inda suke ba, ba za ka iya sanin matsayinsu da girmansu ba. Muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Sai dai ku yi haƙuri da Hausa sa baka tsine ne amma irin na Kumasi. Shi yasa muke ce masa sarkin Hausawan Kumasi. Idan yayi ya ce ni ne sarkin zango, saboda haka idan yayi Hausar Kumasi ta rage ce shugaba yana kusa ya ce sarkin zango me ma'anar. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ga kuma ɗana kusa da shi zai ja masa baki. Alarama Saifullah, Alarama Saifullah matashi ne mai albarka. Saifullah ya kira. Shi ma ɗan Ghana ne. A ƙasar Ghana na fara haɗuwa da shi. Mun je wa'azi ƙasar Ghana sai aka ce ga wasu ɗalibai ne suke karatu a jami'a kuma suna yin digiri akan Qur'ani mai girma, amma asalin su 'yan Najeriya ne za su zo su gaida ni. Nace a zo da su. Daga cikin sai na gashi ce kai ɗan ina ne? An sa shi ya yi ƙira'a, ya ƙyanƙyasa wata ƙira'a, ya ƙyanƙyasa ta ƙyanƙyasawa. Nace kai kan daga ina aka samo ka? Yace shi ɗan jihar Katsina ne, yana ƙira tana can wajen Kankara da Musawa da waye-waye lissafa. Nace to da ka shigo Najeriya wa'azi na gaba ka tabbatar da sai ka zo na ganka da ido na, na maka rijista, kuma daga nan ban ɗauke maka ba. Kuma ya cika mana alƙawarin da yi. Wannan bawan Allah yanzu haka shi yake auren yar Sheikh Abdul Basir Isa unguwar Mai Kawo. Shi yasa nace ɗana, saboda ya ta Hafsa ita ce wacce yake aure. Hafizi na Qur'ani mai girma, yayi digiri na farko a ƙasar Ghana, yanzu haka ya gama karatun digiri nasa na biyu a wata jami'a a Niger, kuma ya fita da first class a darajatul ula. So irin wayannan matasa muna addu'a Allah ya ƙara mana irin su da yawa. Asalinsa kuma daga Riyadul Qur'an. Asalinsa kuma ƙwayayen da kaji Malam Yakubu suka kyankyashe ne. Saboda kaga ina transformer take. Shi yasa ga Allah ya wa karatun su albarka. Ga karatu Allah ya ba su, yana ɗauke da digiri har guda biyu, da first class digiri da tilawa alqur'ani mai girma, amma in ba a nuna shi a nan ba sai a gama tashi ba sani ba. Kai da ya har da ka gaba ɗaya bata wuce daga kuluhiya zuwa ƙasa ba, amma sai gilu-gilu kake da kai, dole sai ai da kai ma mutu ne a ƙauyen ku, saboda kawai rashin transformer an sauke maka haitan shi kanka ya fashe. Allah ya gafarta mana. Fa la tafaddal mashkuran mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
طيب، صلى الله عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna gode ma Allah Ubangiji madaukin sarki da ya kawo mu a wannan ƙasa mai albarka. Wannan ma Ismail saura sun ci gaba sun yi bayani akan haka nan. Kasa ne wanda yake Allah ya mata albarka, yana cikin albarkan kuma bai gama ba. Saura mu mu yi ƙoƙari albarkatun ya shafe mu. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad, sira da amincin Allah bata gare shi, bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ubangiji ya aiko sa da gaskiya kuma ya zo ya bayyana mana. Shugaba mai girma a Sheikh Balalau, Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ka. Shugaba a Sheikh Sautu Sunna, Allah ya kiyaye ka. Babban sakatare Sarkin Zango Kabiru Gombe, Dokta, Allah ya kiyaye ka. Sauran malumma da sauran almajirai irina da kuma 'yan kasuwa baki ɗaya, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya kuma ya sa mu albarka cikin wannan zama. Malam kuma da muka zo ta'aziyya saboda shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can ya fiye masa nan, Allah ya sa kabari zama dausayi gidan aljanna, Allah ya sa zama dausayi gidan aljanna. Sauran malumma da suka ci gaba suna kan sha Abubakar Gumi har zuwa kasa da namu na gane baki ɗaya, Allah ya ji kansu duka baki ɗaya, Allah ya sa su huta. Yadda mallam ya ce kuma wannan muka sauro kuma wa ma baddalu tabdila, mu kuma Allah kada ya sa mu sake, Allah kada ya sa mu sake, mu tabbata kan haka har mu ma magamu da Ubangiji madaukakin sarki. Bayan haka nan, al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muka ji tarihi ana korbatun sunna. Yau sunna da muka same shi ba haka ka fara shi ba. Kamin ya saya haka sai da rayukan wasu ya je sannan ka samu zama. Kaman zamanin Muhammad ne da aka yi yaƙin Uhud, aka yi yaƙin Badar, haka aka yi sannan sunna ya zauna cikin Afirka. Shi yasa muna kira almajirai suka zo daga baya suka ga abin na kwance, suna magana a ba haka yake kwance ba, an yi gwagwarmaya ne sannan abin ya zauna. Shi yasa ku yi haƙuri. Amma zance na zuwa ga jama'a sunna ne kan wata aya ta yin magana kaɗan abin da ke gudana cikin zamaninmu, wanda yake in muna wasa ahlus sunna jama'a, in ba mu tashi mun tsaya kai ba, muka yaki kanmu da kanmu ba, to mun je lahira abin ba zai yi daidai ba. Ba kanmu ba, kan iyalanmu. Ya yi kai ka shirya, kana fama, kana zuwa masallaci, kana jin karatu, kana komai, amma gidanka da magana. Wannan yana bana gidanka baka sani ba, kuma ka sani kayi shiru. Wannan yana banna, ka sani kayi shiru, kuma kai kashe ka kawo, kuma wala Allah ma kana ba da credit kuma ana banna. To malam ka karanta min Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To, faɗin Allah kenan yana kiran mu'minai, su wa kenan mu'minai? Ahli sunna wal jama'a. Don sauran can musulmai ne. Wani ma ce cikin Hausan Ghana sunan su musulli. Musulmai ba su ake kira yanzu masu imani. Mu da ce mun imani da Allah, dan Muhammad, da mu ake. Allah na kiran mu, yana tambayan mu, yana ce mana mu ku anfusakum wa ahlikum nara. In kai ka kiyaye kanka, la'alla kanka ka kiyaye kanka, kana komai, kana zuwa karatu, kana zuwa sallah, kana yi wa wa'azi, kana komai, amma iyalan ka fa, Allah ka kiyaye su daga barin fadawa wuta. Wanga jawala da ke hannunmu ko waya da ke hannunmu yau, dukkan sharri yana cikin wannan. Da farko zan fara da wanda shi da ɗan uwan shi na fira, yana recording shi ba da sanin shi ba, bai gaya masa ba, kawai shi ta recording shi, kame ya ji ya ji ya talata da shi wani wuri. Ka yi khiyana, gaya mai zan sajjala ka. Haka muke yi. Na biyu, ya kira ka kuna wani asiri da shi wanda kusa da kai, sai ka buɗe voice out, shi ma yana ji speaker, ka yi khiyana, ka gaya mai zaka yi wannan, ka ci amana. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Iyalinka suna gida suna kallon abin da bai da kyau, ɗiyanka suna yi, sun abin da suke yi kana gani, ka san kamar suna yi, amma kuma ka yi shiru. Allah wa gama ku anfusakum wa ahlikum nara. Yau wanga jawala, wanga waya, auren da ya kashe ba su da iyaka. Aure da ya mutu kan wannan ba su da iyaka. Me ya kawo haka? Ababen da ke ciki, ababen da yake jawowa. Jama'a, Allah ya ga mana ku anfusakum wa ahlikum nara. Ba wai a'a ka ta bin su, a'a. Yanzu matan ka tana kan TikTok tana rawa, yaron ka ya aure, ka zo an yi maka recording, kai kana rawa, matan ka na rawa, yaron ka na rawa. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Yanzu aka yi aure yana da ban mamaki, kace ba musulmai ba, kace ba musulmai ba. Ana shakatawa ga uba. Yanzu wa zai mun nasiha? Kai uba ka zo gida ka yi karya, yaron ba ganin kana karya, me kace yi shi kuma? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Muna dan Hausan Ghana ko? Idan mai gida ya ɗauki kalangu yana bugawa, me yara za su yi? Rawa ko? To she kai mai gida ka fara kana karya, me yaron ko zai yi? Kai mai gida samun sallah ya kai, baka tashi ka je kai sallah ba, yaron ka me zai yi? Ba zai sallah ba. Uwa kina da wani yariyanki, kin fita ba mayafi ba hijabi, me yake yaron ki ta yi? Abin ba magana ba ne, ba wai yi bari a ba shi ba ne, practice ne. Kika yi shi a gani sai a yi, shi ne kwaikwayon kenan. Amma faɗin magana ko lokaci ba shi ba ne. Zan yi misali kaɗan wurin aure. Mutum ne kana da mata, sai ka zo ta ajiye kwano, shi ne kyan shi kenan kwano ko sarkin Hausawa, ta ajiye kwano tsakiyar daki, da ka zo ka ce mata wacce ɗauki, sai ta ɗauki.
Garewa ya kazo yana wurin, ka ce mata ɗauki, sai ta ɗauki. Na uku ta zo, ka zo yana wurin, ɗauki, me za ka ce mata? Me za ka ce? Farko ka ce da ta ɗauki, na biyu ka ce ta ɗauki, na uku ya za a yi? Kowa ya shiru? Fada, jiya kin aje na ɗauki, sai kan jiya kin ce yau kuma gashi nan, da ka ce mata ɗauki, wani fi sauƙi? Doki, doki, kamin su 10 ta gane an yi fada. Training kenan. Ba magana, ba fada ba ne. Doki, doki, kamin 10 ta bari. Shi da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana mu hori yaran mu sallah tun suna shekara 7. Ya kai 10 bai sallah, sana mai a masa bulala. To mai calculator ku buga daga shekara 7 zuwa shekara 5, sallah ɗaya ɗaya nawa yaro zai yi? 5400. Ce ka gani. 5 times, ai kullum raka biyar, sallah biyar ne ko? To 5 times 30 nawa ne? 30 times 12 nawa ne? 12 times 3 nawa ne? Ka samu 5400. Ko wasa kake yi 5400 ba ka iya ba. Ko wasa kake yi da wannan, kamin 4000 ba ka iya ba. Ko me, ko hada za ka yi ko? Ka gama Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya training mu ne. Bai ce mu ta fada ba. Ya gwada maka da za ka yi ne. Kana sallah yau, yau yayi, kamin ya kare ne, kwata kwata yayi kaman 5000 ko kuma yayi 3000 ma ya bar 2400, amma sallah yayi mi ya shige shi. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Azumi haka nan. Yaro tun yana ƙarami ana koya masa. Wani sai ce, wani ya ce a'a wallahi yayi ciwo ban yadda. Sahabban na Muhammad yana su yi ciwo? Ba su yi ciwo ba. Jama'a, wanga abin abu ne da yake maka mu tashi mu zauna, mu yi ƙoƙari, mu yi fama, ahli sunna jama'a, mu rini diyanmu. Mu yanzu muna tafiya kenan fa, amma in ka tafi sai diyanka ba su miƙe kan tafiyan ba, me kai? Ba kai komai ba. Ba kai komai ba. Ka je lahira, ka bar baya da kura. Ka je lahira, ka baya da kura. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye diyanmu daga barin fadawa wuta. Iyalanmu mu kiyaye su daga fadawa wuta. Allah kuma ya ga mana wutan da me yake kama shi? Waquduhan nas wal hijara. Mutane duwatsu. Kuma wayannan mala'iku da ke saye bakin kofan wutan, su ba su son jin wani magana, maganar su ne kurum tsakaninsu da Allah, khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. Su maganar su kenan su, wanda ke ce maka gilazun shidadun nan. La ya'suna, rashin isyanin su Allah nan, kai ba su saba Allah nan. Shine suna sai su ji khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. Suna su kenan. Aka ce maka gilazun macho ne wo, macho. Nan ga aka ge fari ko? Macho, mu gane muke cewa macho, masu lafiya ne. Masu hushi da ka duba fuskan shi, ka san kaman wan bai son kallon ka. Sai ka kauda ido ce, duba ni, ni zan saka. Gilazun shidadun. Za a daure mutum. An saka wuta da hannu biyu, aka kare. Balan daure ka. Nan prison ma, nan prison in za a sa mutum aka sa mishi handcuff, ya yake ji? Ya kake ji? Balle za a sa wuta. Sabayin Allah, ina roko ahli sunna jama'a, mun kama sunna, amma wasu ababa ƙanana da ke kewaye da mu, na mu da iyalanmu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi. Mu kiyaye shi. TikTok da yake yawon ga, ka ga yariya musulma ta doki TikTok ta riƙa, maganar da za ta yi bai da amfani. A ce wane ne, a ce diyan wane, jikan wane. Haka kiyama za a zo da shi. A wannan lokaci mutum zai gani cewa, ah, wanga ai na yi dan wasa ne. Allah gaya maka lokacin yaka ce, mali hadal kitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم.
To, da wannan za mu tashi. Lokacin nan kana ganin ba komai ba ne, ai wanga wasan yara ne suna a'a, Allah zai maka wannan ba kankani ciki. Shi yasa kar ka yi abin kana ganin kamar wasa ne, mata ka so a'a wan yara na a'a, ba wasa ba ne. Allah bai wasa da mu. Allah bai zaluntar mu. Mu ga zaluntar kanmu. Akan haka mu roƙon Allah, Allah sa mu iya da kanmu da kanmu. An sanar jama'a yanzu magana sauran kanmu, aiki mu ne ya kamata mu kanmu nasiha, mu gyara tafiyan mu, muka gyara yan baya kuma sun gyara tafiyan su, ba da kace musu ko gyara ba, zai duba kake yi ne shi kuma yayi haka nan. Akwai wani tsohon mu da zan ba ku labarin shi, muna zuwa kabari kullum muna biso, ashe ina mulahaza, muka zo addu'a ɗaya muke yi ko lokaci. Waɗanda ka zo su kuma wani kulwa biyar, wani takwas, wani 10. Ya ce malam, na ce ya ce wallahi na kunnan shine gaskiya, don na zo kabari so nawa nawa kullum ku guda kuke yi, amma waɗancan wan daban, wan daban, wan daban, na rasa gane musu gaskiyan su. Yasa na ga kamar nasun nan ba gaskiya ciki, nakun nan shine gaskiya. Kaga hankali ne yau. Shi jama'a, Allah ya dora kan gaskiya, mu yi ƙoƙari mu riƙe shugabannin, mu riƙe sun da ya kamata. Allah ya taimake mu, Allah biya bukatan mu, Allah hada hankulan mu, Allah ya sa mu ga mu aljanna haka baki ɗaya. Mu zauna muna fira kuma muna cewa rana kaza mu zauna mu yi kaza mu yi kaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A tafi wa'azi muka saurara daga bakin shekara. Shekara abin da ya ba mu sha'awa, wato les ne na fellowship karatu da Profesa Abdullahi Sani Pakistan a Jami'ar Madina. Saboda haka yana cikin ɗalibai da suke karatu a Jami'ar Madina, wato tun kafin gari ya waye sosai. Sannan kamar yadda aka ambata, shine mataimakin shugaba na ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ta ƙasar Ghana baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sheikh Kamil, ga ka a headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Wannan masallaci da muke ciki shi ake ce masallacin Umar dan Khattab, wanda yake a nan headquarter ta ƙungiya. Dama can akwai masallacin Juma'a a wurin a dama. Wata ce mun sakatare zo mu sauka ƙasa. Na ce to, muka sauka, na biyo shi, ban san menene ba. Sai da muka iso ya kalli masallacin da ke gina a lokacin, ya ce wannan masallacin ina so zan rushe shi. Na ce ranka dai da ka rushe shi laifin me yayi? Ba inda ya tsage, bai da kowace irin matsala. Ya ce eh, ba yana da laifi ba ne, da ba a nan yake ba da bai da matsala, amma bai kamata a zo cibiyar Ahlus Sunna a ce irin wannan masallacin za a samu ba, ya kamata a samu masallaci da ya dace. Na ce to in ka rushe shi ina za ka samu kuɗin da za ka gina wani? Ya ce Allah zai kawo. Na ce na yadda. Wani shiri kai a lokacin? Ya ce ya wakilta wasu 'yan uwa sun ɗauko wasu hotunan masallatai daga ƙasar Turkiya da Masar, sun haɗa an fitar da wani zane wanda yake ganin zanen zai dace da nan, kuma in Allah ya da za a fara. Ya ce kuma da kuɗin fatar layya zai fara ginin masallaci. Kuma a wannan shekara aka nemi gudunmuwa na fatun layya, aka samu kuɗi wajen naira miliyan 100 shugaba fara. Ya kuma Sheikh Yakubu Musa, su Sheikh Usman Isa Taliyawa da sauran membobi na ESCO. Ya ce to ga ƙudurin da nake yi, amma ina neman haɗin kanku da goyon bayan ku. Suka ce shugaban maka tunda aka fara gina masallacin, masallacin bai tsaya ba har da masallacin ya ƙare. Ko ba launching aka yi aka nemi gudunmuwa ba, shugaba ya ce ba za mu yi wa kowa launching ba. Duk wanda yake son ya samu lada to ya ɗauko gudunmuwarsa da kansa ya kawo nan.
Idan baka kawo ba za ka ji asalansa domin masallacin zai kare. Kuma haka aka yi, bayan Allah suka rinka shigowa a ciki har aka kammala wannan masallaci. Shugaban ƙasar Najeriya da kansa, Buhari yana shugaban ƙasa, shi ya zo ya jagoranci buɗe mana wannan masallaci. Wannan yana daga cikin alamu na kyakkyawan shugabanci da kyakkyawan jagoranci. Gudunmuwar fatan layya da ake bayar wannan, mutum zai ɗauko fatan layya daga Enugu ya biya mata kuɗin mota ya turo ta. Kuɗin mota ya fi fatan layyan, amma kuma sai ya yi biyayya, zai ba da fatar kuma ya ɗauki nauyin ya fatar za a yi sai ta zo nan masallaci. Wannan shi zai nuna irin yadda Ahlus sunna suke da haɗin kai, suke da biyayya ga jagoranci. Nakan ce shugaba, na ma fi jin daɗin biyayyar da ke cikin harkar fiye ma da gudunmuwar da aka samu a cikin harkar. Sakatare, shugaba shi sakatare a nan mun ittifaki, ni ma wallahi wannan ya fi bani sha'awa. Ahlus sunna, Allah ya muku albarka. Da wannan zan gabatar da shi shugaba Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau hafizahullah domin mu saurari jawabinsa. Muna ƙara yi wa shugaba addu'a, tsayuwa da yayi ya jagoranci manyan maluma dattawa su Sheikh Yakubu Musa da manyan maluma na sauran Najeriya. Yaƙi tsakanin Nijar da wato ECOWAS, wanda ECOWAS ɗin na Najeriya ce ma take jagorantar sa. Kuma in Allah ya yarda zuwa yanzu mun gamsu da yaƙin nan, in Allah ya yarda ba zai yi ba. Duk waɗanda suka makale sai an yi yaƙin saboda su cuce mu, to in Allah ya yarda sun samu feluwa. Yau ɗin nan da nake magana da ku akwai ta tsakanin gwamnatin Amurka da ƙasashen ECOWAS akan maganar. Amma kamin a je taron yau, jiya sai da ƙasar Amurka ta tado da jakadunta na ofishin jakadancinta na Najeriya, su taso su taho nan ofishin shugaba su tattauna da shi, ya musu ƙarin bayanin yadda lamarin yake, ƙara ba su haske, kuma ya ɗan ƙara saita su yadda taron da za a yi a yau a America a Washington za a gaya za a yi handling wannan taro domin taron ya samu nasara. Su ma sun goyi bayan wayannan malamai, yaƙin nan bai kamata a yi shi ba. To kaga cewa har America ta bi, to ai magana ta girma sosai. Ba abin da ke kawo wannan kuma kamar yadda aka ambata a baya sai jagoranci da shugabanci. Duk sanda baku da shugabanci kun samu matsala. Babu wata taimako da za ka yi wa addini ta hanyar rusa jagoranci da shugabanci. Faransa kuma sun zo shekaran jiya, Sheikh Yakubu Musa yake tuna man dan yana nan. Su ma sun zo suka ta doke-doke suna kun san dai mu ma ba mu ce sai an yaƙi nan dole ba kan shugaba shi a mun san kuma ba ku ce sai an yi dole ba, kuma abin da muke buƙata kenan. Ina fata an fahimci wannan. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? Wannan shine abin da ake samu da jagoranci. Duk sanda kake da shawara da zaka ba shugabanni ka ba su. Kar ka zama kai kullum in zaka furta ku guba, baka san inda aka kwana ba, baka san inda aka tashi ba, amma kuma kai kana nan banda surutu duk inda ka tsuguna. Kai Allah ka gafarta mana. Ɗazu nake magana akan Saifullah. Muna yin tafsiri na Ramadan da shi da sauran ƴan uwa da ɗalibai duka tare da su ake yi. Ran nan ba mun yi tafsiri na fito sai zo muke gaisawa. Sai na ce Saifullah, na ce duk sanda kuka ji mun fassara wata aya ba daidai ba ko an karanta ayar ba daidai ba, da Allah ku faɗakar da mu. Ko da kuke kusa da mu ku ji kuskuren mu ku gyara mana. Yafi ku bari har sai na nesa ya ji kuskuren mu ya gyara. Ya ce malam in gaya maka gaskiya, na ce eh. Ya ce ni addu'a nake roƙon Allah kullum kar ma Allah ya gwada man kuskuren ku balle in zo in gyara. Na nesan Allah ya ba su sa'a, ni dai na roƙi Allah kar ya gwada man, kuma ina nan akan wannan addu'a. Wanda zai nuna muku tarbiyya da ladabi ne na ɗalibai na sunna. Ina fata an fahimci wannan. Wanda kuma sun sha karatun sun koshi, ba ma kawai dan amore dan bindiga daɗi ba. Allah ya gafarta mana. Shugaba fa la tafaddal mashkuran majura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa mahalarta wannan lokaci da wannan taro na karɓar ta'aziyya wanda ‘yan uwanmu daga ƙasar Ghana suka zo don su yi mana ta'aziyyan rashi da muka yi na jigo ɗaya daga cikinmu, Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu. Allah ya gafarta mishi. Shugabannin Ahlus Sunna Sauran shugabanninmu a nan, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a madadin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan tarayyar Najeriya, babban darakta na da'awa Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, ɗaya daga cikin trustee na wannan ƙungiya, babban sakatare general Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Director General ɗinmu a wannan ƙungiya a nan headquarters, sauran maluma, sakatare na kwamitin masallatai, sauran waɗanda suke nan, a madadinsu baki ɗaya muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙaddara wannan haɗuwa, ya ƙaddara wa waɗannan ‘yan uwa zuwa don mana ta'aziyya. Sannan muna musu godiya ta musamman, musamman shi mataimakin shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda yanzu ya gama jawabinsa, Sheikh Muhammad Kamil, shine shugaban mataimakin shugaba na Ahlus Sunna na ƙasar Ghana baki ɗaya. Kuma ya zo da sauran tawaga, Dr. Ismail Sa'id Adam, sannan akwai Dr. Muhammad Bashir Adam wanda duk muna tare da su, ga Malam Mu'azu wanda kamar yadda ya bayani shi ɗa ne ma gare mu gabaki ɗaya. Sannan akwai Sheikh Muhammad wanda Muhammad Umar shi ma ya riga su zuwa, wanda in Allah ya yarda muna sa ran muna tare da shi ko gobe ko jibi, shi ma zai gabatar da muhadara ta musamman kafin komawarsa. Saboda haka a madadin su shugabanni na wannan ƙungiya tamu da sauran al'umma, duk muna muku addu'an Allah ya saka muku da alkhairi. Ina fata Allah ya mai da ku gida lafiya. Yadda kuka saurari wayannan maluma, kuka ji irin lafuzansu da tattaunawarsu akan harkan ilimi, idan Allah ya kaddara muka shiga ƙasar Ghana don ziyara ko don wani program, ko da ba su suka gayyace mu ba, ko da gayyatar ta fito ta hannun wasu, to za ka samu wayannan jagorori suna wurin, sannan tare da su za a tare mu, sannan tare da su za a zauna a gabatar da irin wannan nasiha kamar yadda muka zauna tare da su har a tashi. Hidimomi kuma za su yanke duk ayyukan da suke yi, su tabbatar da sun girmama wannan tawaga tamu da muka shiga ƙasar Ghana. Ba za mu manta da irin wannan girmamawa da kuke mana ba. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma babu shakka yadda kuke kallo Ahlus Sunna muke da ƙungiyoyi daban-daban na Ahlus Sunna a nan Najeriya, duk da cewa ƙungiyar Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ita ce kusan jagoran sauran ƙungiyoyi. To su kansu su ma ana da irin wannan ƙungiyoyin daban-daban na Ahlus Sunna daban-daban. Amma ita kanta wannan body ta Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce jagoran sauran wayancan ƙananan ƙungiyoyi. Don haka idan an je program ta yiwu na wani ƙungiya ce daban, amma za ka gansu ba ka iya gane cewa wata ƙaramar ƙungiya ce ke shirya wannan taron. Wannan yana bani sha'awa ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum muke ƙara kira ga sauran 'yan uwa Ahlus Sunna na Najeriya, wanda yana cikin abin da yake damun Sheikh Kamil da shi kansa babban liman shugaban Ahlus Sunna na ƙasar Ghana, wanda yanzu aka gaya mana tunaninsa su wasu irin maluma ne yake tunawa, Sheikh Ibn Baz da kuma Sheikh Abubakar Gumi, su ne kusan maluman da yake kallo cewa su suka yi sitin rayuwarsa. To kullum idan maluma daban-daban, ko da waɗanda ba sa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ko da ba su ƙarƙashinta, amma in dai Ahlus Sunna ne, su a lissafinsu in Ahlus Sunna baƙo ya shiga ƙasar Ghana daga Najeriya, za su ji daɗi, Za su yi murna ya zamanto daga wannan headquarter muka ce wane ya taso yana zuwa, kuma za ka ga irin karɓar da za a mishi da mutuntawa da martabawa. So da yawa sai an samu wasu baƙin malamai na Ahlus Sunna sun je, sai Sheikh ai wane ya shigo ba ku gaya mana ba, sai in ce ku yi haƙuri, mu ma lokacin da zai tafi da ya sanar da mu da mun gaya mu. Kuma duk da haka wannan da ya tafi, ko da ba ƙarƙashin wannan ƙungiya yake ba, da yake da yawa daga cikin Ahlus Sunna suna girmama wannan tafiya tamu, nakan ɗaga waya in kira shi yana wurin, ce yaya ka shiga Ghana ba mu sani ba? Ce don Allah shugaba ayi haƙuri. Ce to ka nemi su Sheikh Kamil, ko da wasu ne suka gayyace ka, don a samu haɗin kan Ahlus Sunna. Kuma sai kaga yayi haka, sannan a samu daɗin haka. Nan nake yabawa waɗansu daga cikin su da yawa da ma suka gano haka. To in za su tafi, kafin su tafiyan sai sun sanar da mu cewa za mu je Ghana ko za mu je Cote d'Ivoire ko za mu je wuri kaza, don Allah shugaba a gaya musu muna zuwa, duk da cewa waɗansu ƴan uwa ne suka gaishe mu walima ko wani abu daban. Kaga wannan yake nuna irin haɗin kai da suke so a samu tare da sauran ɗaiɗaikun Ahlus Sunna a nan Najeriya baki ɗaya. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, kuma irin yadda kuke da haɗin kai a can, muna fatan mu ma Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, ya zama tafiyar Ahlus Sunna tafiya ce iri guda, ko da muna da bambancin suna daban-daban. Kuma ya kamata Ahlus Sunna mu ƙara godewa Allah, mun ci nasara, da'awar mu ta karɓu, karantarwar mu ta karɓu, al'umma da yawa yau ko masallaci za a gina a nan dai Najeriya, ina so in tabbatar muku ya zuwa yanzu ƙarƙashin wannan ƙungiya muna da masallatan Juma'a sama da masallacin Juma'a 10,000 da wani abu. Irin wannan masallaci da muke ciki na sallar Juma'a daban-daban sama da 10,000. Akwai masallatan kamsu salawat wanda ba a Juma'a ciki, akwai sama da 56,000 ƙarƙashin wannan ƙungiya. Amma duk sati na Allah sai an samu ƙarin wani bawan Allah ce ya gina masallacin kuma yana neman Ahlus Sunna su zo su karɓa ya ba su, musamman ma a jihar Kano. Shi yasa taron mu na ƙarshe da muka yi da Sheikh Abubakar Giro, Allah ya ji kansa, taro ne da muka yi a Rano, wanda ɗaya daga cikin masu dukiya a wannan ƙasa kuma ɗaya daga cikinmu, Alhaji Awwalu Abdullahi Rano, wanda ake cewa AA Rano mai gidajen mai, ya gina mana masallaci gwanin sha'awa. Ko a ƙasar Makka a Saudiya aka gina wannan masallacin, in ka zo ka gani ya kai masallaci, ya miƙa zuwa ga Ahlus Sunna. A wannan taron Sheikh Abubakar Giro ya yi wa'azi da daddare kamar ya san zai bar duniya. Kalmarsa na ƙarshe na ce, mutanen Rano, mutanen Najeriya, bye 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 bye, so uku yana faɗi. Yana saukowa na ce, Sheikh, yau kuma me ya faru? Sai ce shugaba, sai fashe da dariya ya koma gida. Allah ya gafarta mishi. Ina saukowa daga hudubar Juma'a, an yi sallar Juma'a na buɗe masallacin, ana sallama sai ya ɗauki microphone. Shi Sheikh Abubakar Giro ya ce, mutanen Rano, wannan bawan Allah abin da yayi, ku duba ku ga wannan masallaci, to kada kuma mu sake dawowa mu ga wannan masallaci ya lalace. Ku yi abin da ya kamata gurin kiyayewa wurin masallaci. Ina muku wasiya. Ina kalmar wasiya. Sannan lokacin da ake wa'azi da daddare, Malam Ibrahim Idris gashi a bayana, da ya tashi yana magana akan garin Rano da darajar garin da kimar garin, sai ya ce da ba a san garin ba, amma dalilin AA Rano yau garin nan ta sanu, kowa ma zai taso sai a ce Rano Rano. Eh, Rano abin magana ya dame shi, amma da Malam Abubakar Giro ya zo ya hau sai ya ce, Malam Ibrahim Idris, kayi kuskure. Garin Rano ta jima da ɗaukaka tun kafin a haifi AA Rano, tana da tarihi mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Kar ka sa mutanen Rano su kama tunanin cewa AA Rano shi ya ɗaukaka garin. Garin ya ɗaukaka, amma dai da ya zo yanzu ya ƙara ƙara wa garin kwalliya da ado. Ina kusa sai Rano ya ce, wallahi sai na ji malam inda nake ji, domin kada mutanen garin nan su yi tunanin cewa wato ɗaukaka ta dalilin ta ya ba wa garin ɗaukaka, alhalin tsohon gari ne mai tarihi.
Har ma ana ce mata Rano Autan Bawo. Ni ban gane ma meye ma'anarsa ba sai da Malam Kabiru ke fasara me yake. Ai Bawo a sai shine dan auta na Bayo Jidda, wanda ake ce asalin tarihi daga ainihin wato Daura. Haka ne? Saboda haka har ma Malam Giro ke cewa to ina Bawon yake? Ana cewa wannan tsohon magana. Saboda haka ya ku ƴan uwa Ahlus sunna, duk inda aka ma'anar maganan shine yau da za a gina wani masallaci yanzu a nan Abuja, wani bawan Allah zai gina, to sai kaga ya ci ɗaya daga cikin ɗaliban Ahlus sunna don ya riƙe masallaci, saboda ya gamsu babu inda zaka je a duniya, musamman ma a West Africa a yau dai, ka samu irin wannan karatun da muke tsakanin magariba da lisha ana yi, ana karanta da littattafai na sunna da Alqur'ani, banda masallatan Ahlus sunna. In ka je sauran masallatan da ba na sunna ba, za ka samu shiru ake. Ko in an yi wani bako zai zo, babban shehi, to in ya zo labarin da zai bayar shine fassarar mafarkai, ko kamar yadda shekh ya ba mu labari yanzu, wani shehi kaza ya gamu da wane ne, ya yi kaza, ƙoƙarin kambama kansu da iyalan gidansu kawai don a ba su mai abin duniya. Falala da daraja na sahabban manzon Allah da mu'jizan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da Alqur'ani mai girma, yayin da kake ƙoƙarin nuna kadaitaka na Allah da matsayin Allah da matsayin manzon Allah, shi ko Allah sai ya ce to kai kuma darajarka ta karu a idon bayin Allah, domin kana ƙoƙarin nuna wa bayin Allah su san Allah. Yayin da kake ƙoƙarin nuna kanka a san ka, Allah kuma madaukakin sarki a lokacin sai ya ƙara komai da kai ƙasa, domin ƙoƙari kake ka nuna mutane kawai tarihin abin da ba haka yake ba. Saboda haka ya ku Ahlus sunna, ku ƙara tsayawa akan wannan karantarwa da muka samu kanmu akai. Kuma na ji daɗin magana da shi Dr. Ismail yayi akan ɗaliban ilimi, a yi ƙoƙari a yi ɗa'a wurin nemo wannan ilimi. Ya yi misali, shi yasa Malam Kabiru ke ce philosopher, ɗaukan karatu kawai daga high tension kamar ɗaukan wuta ne daga high tension ka kawo shi direct. Wannan ƙwayaye, wannan gloves na masallaci inda high tension ba transformer, zai fashe ko ba zai fashe ba? Zai fashe. Shi yasa ya ce in ka ɗauko daga can kai ma ka sauke a kanka, kwakwalwar sai ta fashe, ko kai ta bayanin da ba aka yi ba. Saboda haka muna fatan Allah ya taimake mu da yin da'a da biyayya da ɗauko dosono ilimi da samo ilimin daga inda asalin ta yake ta hanyar da'a da biyayya. Kuma wannan ba zai hana ka ka samu girman ka ba, don ka yi da'a ga magabata. Kana yin da'a, kana ɗaukar ilimin ta hanyar da ya kamata, sai Allah ya ƙara sanya wa iliminka albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sanya wa wannan tafiya ta mu albarka mai yawa. Allah ka ƙara tsare mu daga zamewa kan barin hanya, wato manhaji na magabata. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka kuma ya kyautata ƙarshen mu. Sheikh Abubakar Giro, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Na san da za a samu lokaci don ba tayi da Sheikh Yakubu Musa zai iya ƙara bayanai, amma dai na yi magana a madadinsa, na yi magana kuma a madadin sauran ƴan uwa baki ɗaya. Ina fatan Allah ya sanya albarka, kuma in Allah ya yarda gobe ƴan uwa za su koma. Muna addu'a yadda suka zo lafiya, Allah ka yi musu arzikin komawa gida lafiya. Allah ya sanya albarka su samu iyalansu lafiya. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ƙara musu lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka, ya ƙara wa iyalanmu albarka, ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Kuma yanzu ba mu sallar isha ba, za mu sa ɗaya daga cikin su ya wuce ya mana sallah, sai ya yi sallan kasuru, mu kuma sai mu cika insha Allah. Saboda haka sakatare janar, bismillah.
Mun saurari jawabai daga bakin shugaba, shugaba da izinin ka zai amfani da wannan dama in gabatar da mutum biyu da ba mu gabatar da su ba. Akwai Sheikh Muhammad Umar Ashama. Sheikh Muhammad Umar, bismillah, dan mai ke zai su ganka a takbir. Wannan bawan Allah yana daga cikin ƴan uwa da suka yi gwagwarmaya ta ganin cewa sunna ta tsaya da kafafunta a Afirka. Ba za ka ba da tarihin gwagwarmayar sunna a Nijar ba sai ka kira sunansa a ciki. Ba za ka ba da tarihin gwagwarmayar kafuwar sunna a Burkina Faso ba. Ya kai da har mahaifarsa a Burkina Faso, wani gari da ake cewa Namunu. Can sai da muka fasa wani daji daga kan Care sannan muka je gari. Muka je aka yi wa'azi, aka yi da da'awa. Ba za ka ba da labarin kafuwar sunna a ƙasar Togo ba, dole sai ka ambaci wannan bawan Allah a ciki. Sannan yana daga cikin yan uwa almajiran su Sheikh Tawfiq da su Sheikh Adam Baba, Da suka yi ta gwagwarmaya da su Sheikh Kamil wajen ganin sunna ta tsaya da kafafunta a cikin wato ƙasar Ghana. Mafi yawan 'yan ƙabilar Zabarmawa da suka fahimci sunna sun fahimci sunna sanadiyar da'awar wannan bawan Allah. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kusa da shi akwai Injiniya Hussam Bursaid, dan miƙe tsaye a takbir. Wannan matashi da kuke gani injiniya ne kuma direban jirgin ruwa ne. Duk wani babban teku da kake iya tunawa a duniya, in Allah ya yarda wannan yayi alkafura da jirgin ruwa ya tsada ya ratsa wannan teku. Muna magana aikin hajji, yace shi mafi yawan aikin hajji a jirgin ruwa yake tafiya. In ya je sai a kammala kuma sai ya sake tsunduma cikin teku, daga nan kuma sai yadda Allah ya yi. Da jirgin ruwa ya ratso tun daga Turai ya ratso ya shigo Afirka ya gangaro har ya iso Lagos. Amma abin da zai baku sha'awa, idan shugaba ya je ƙasar Masar, to daga ran da ya shiga Masar, wannan bawan Allah ya daina kowace harka sai ran da shugaba ya bar Masar. Sannan ya ɗauki shugaba, aka kuma yi sa'a muna nan, ya kwashe mu ya kai mu Bur Sa'id, inda nan ne mahaifarsa. Bur Sa'id wani gari ne mai ban sha'awa, a bakin teku garin yake. Kuma a map na duniya nan ne kan kwana inda Asia ta haɗu da Afirka, ruwa ne kawai ya raba. Saboda haka daga Afirka in zaka je Asia, a awa ɗaya ka je Asia ka dawo idan daga Bur Sa'id. Amma in daga Najeriya ne sai da Allah ya da kai. Saboda haka shugaba sai ce a kai mu Asia mu dawo, sai a samu a jirgin ruwa, sai mu haura mun shiga Asia, sannan mu hauro mu zo Najeriya. Mun sake mu dawo Bur Sa'id, mun sake dawo Afirka kenan. Bawan Allah ne mai son addini, mai son sunna. Ko wani abun ban sha'awa, mahaifin turanci kamar da yake jin larabci, kuma yana cikin waɗanda suka ta yada sunna a waɗannan ƙasashe. Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda haka mai masaukin shugaba ne kuma amini ne na shugaba. Sun taho tare da shi Sheikh Muhammad Umar, suna tare suna haɗin gwiwa akan harkar da'awa biyar. Saboda haka shi Sheikh Muhammad Umar babu lokaci. In Allah ya kai mu ranar Litinin, ranar yaushe? Litinin, shugaba ya bada, yana cewa bada sanarwa tsakanin magariba da isha. Shi kuma Sheikh Muhammad Umar zai mana, in Allah ya da, muhadara ta minti 50 ko wani abu mai kama da haka a tsakanin magariba da isha a wannan masallaci. Saboda haka falyuballighul shahid minkum al-ghaib. Sannan ƴan uwa a sanya a cikin shafuffuka da ake da su a sanarwa al'umma. Babban bijimin malami ne, ba za ku gane ba sai ran da muka haɗu da ku a wannan wurin Allah ya kai mu ranar Litinin. Allah ya ƙara albarka. Da wannan aka zo ƙarshen wannan muhadara ta yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akrakumullah.